Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa, inda a lokaci zuwa lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa domin a tattauna akan wannan sabuwar tahiya ta ƙasarmu Nijar, domin samun maslahohi daban-daban da kuma irin yadda za mu ba da gudunmuwa a cikin wannan tahiya saboda wato gina sabuwar ƙasa akan sabon tafarki. Dangance da haka, a ranar yau ɗin nan mun gayyato Malam Isufu Arzika, shine mashawarcin ministan da ke kula da sha'anin ilimi a nan ƙasar mu ta Nijar. Sannan mun gayyato to Malam Baba Ture, shine magatakarda na ƙungiyar iyayen yara 'yan makaranta na Nijar baki ɗaya. Muna tare da Nana Aishatu Alkasum, ita kuma marubuciya ce ta littattafai na wato Hausa saboda ilmantar da yara. Sannan a ƙarshe muna tare da Shakka Abubakar Usman Sanam, sananne ne, babban malami, wato wanda yake shine shugaban kwamitin nan da ke tsara gasar karatu Alkur'ani ta musabaka a kowace shekara a nan ƙasar mu ta Nijar saboda kyautata tarbiyyar yaran ƙasa baki ɗaya. Malamai, assalamu alaikum. Tare da ku ne, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama, a wannan muhawara ta yau ɗin nan za mu tattauna akan wato wannan magana mai muhimmanci sosai, ita ce maganar tarbiyya. Ya za a yi a dawo da tarbiyya a cikin makarantunmu na boko da sauran makarantu har ma na allo, da kuma ma a dawo dai da tarbiyya a cikin al'umma gaba ɗaya, saboda tarbiyya ita ce ke gina magabatan gobe ko lattijin nan gobe. Matukar ba a komo da ƙasa aka ba da tarbiyya ga yara ba, to shikenan al'umma za ta iya ta lalace, ta taɓarɓare. Dangance da haka, a cikin wannan sabuwar tahiya da muke, ministan da ke kula da sha'anin ilimi a ranar shekaran jiya ta hitar da wata takarda da ta yi bayanin cewa akwai waɗansu tsare-tsare na karatu a cikin makarantun boko waɗanda suka saba ma tarbiyyar Nijar, abin ɓangaren addini, ɓangaren al'adunmu da kuma sauran dai wasu kyawawan tabi'u. Duka wannan tsarin ya saba musu, saboda haka ta ce a soke wannan tsari daga cikin karantarwa sam sam sam. Isufu Arzika, kai ne mashawarci na wannan ministan. Yi muna ƙarin haske ko fashin baki a game da wannan takarda, a takamaimai mi ta kumsa, kuma wani irin tsari ne aka ga cewa yana kawo cikas ga tarbiyya a Nijar?
To, masha Allah, bismillahir rahmanir rahim. Muna ba ku gaisuwa, muna ba ku masu kallo da saurare gaisuwa. Mun gode muku da kun ka ba mu daman ba da haske bakin gwargwado yadda muke iya game da wannan takarda da minista ta hiddo shekaran jiya, wadda ta soke karantar da wasu darussa cikin makarantun mu. A farko da abin da so in ce, shi wannan aiki da kaga an ka huddo biskan takarda shekaran jiya, ba shekaran jiya na an kai shi ba.
Na'am.
Tun bara ministar ta sa kwamiti.
Na'am.
Tun da a ɗauko abun tun daga tushen Mi an mahari, mi ad dalili, bisa mi ne an ka zamna an ka ɗauki wannan mataki.
shi. Tun daga tushe ba. Na'am.
Ko da yake mutane, al'umma ta taɓa, ta ji daɗi ƙwarai.
Sosai.
Mun samu kira da ko ina cikin Nijar. Sai dai akwai 'yan ɓata gari, 'yan kurakurai da ba su da yawa, da annan suna wani cece kuce, amma ina fata za su samu daman ba da hujjat yana aka yi hidda wannan ƙazamta shi zama illa ga tarbiyyarmu. Ina son in sami cikinsu wanda zai bani hujja ta cewa dan an jaye ƙazamta cikin wuri illa ne. Don mi an muharin wanga circulaire da aka hiddo? Lokacin da minista ta zo, ƙungiyoyi da al'umma sun yi kira, sun yi kira, suna cewa da yake yanzu kuma ba sai na gayi ba, kwa duba yana ganin haka nan ne. Tsakani da Allah ba demokrasi ba ce, amma da aka sauraron al'umma, babu demokrasi wadda ta saurari kukan al'umma ta shayi musu kamar wannan mulkin soja.
kamar Babu.
Ita abu ne wanda in ka buɗe ido kana a zahiri ne, ba wai faɗi ne aka yi ba dan a yi cece kuce. Ai kana ga duk yawancin al'umma, duk wani couche na société yau yana ga faɗin koke-koken shi. Ba da ba da ka sani ko ka faɗi ba sauran ka To cikin irin wannan ne ya samu da yawa, kuma har yanzu kuma ƙungiyoyi da uwayen yara da acteurs haka dai suna zakkuwa ministère, kuma ministère tana buɗe musu ƙofa, tana sauraron su, suna kawo nasu gudunmuwa game da yadda za a ƙara gyara école ta ci gaba.
ba saurare.
Tun da shekara da ta wuce da alhamdulillah kowa ya gani. An yi ta samai lahiya lau, Kuma sakamako ya gwadi abin da gaskiya alhamdulillah ana gode ma Allah. Don ka ta samu ƙungiyoyin malamai makaranta, ta samu ƙungiyoyi na, me ake cewa, na uwayen yara, ta samu ƙungiyoyi na addinai. Kuma da mutane dai waɗanda masu tunani bisa wannan abu sun yi zuwa, sun ka kawo kukansu, musamman game da karatun batsa da ake koya ma yara. Ba batsa ba ce, amma abin da an ce a koya ma yara nan ba ta yiwuwa a karantar da darasin nan ba a kawo batsa ba. Matsalar kenan, babu ta yiwuwa ne ka kawo kai a zahiri za ka iske bisa cahier na yaro an yi zane na al'auran mace da namiji.
Subhanallah. Kuma a zo a ce
sai, to ka za a yi wannan abu ba a kai ba a yi.
Shi mushen kaka shi kai shi wannan darasi.
Tambaya yanda ya kai shi yana da ilimin ba da duk abu nan ce mushe karantar da shi na da ilimi, ka gane ko, na yanda za shi ba yaro darasi. Me in an ka ce kashi bai yi, in an ka ce shi yi za shi.
Na'am.
Wani na ga cewa shi masu iko, masu haɗi a yi. Ministar Allah ya ba ta wannan mukami yau, kuma ta saurari kukan ƙungiyoyi da al'umma.
Na'am.
Ta ce to a sa kwamiti, tun bara an ka sa kwamiti ya aiki tun bara. Me da yake shekara ta yi nisa sai ta ce to ba a kace karantarsuwa bisa kan a ci gaba in an ka ƙare, wasu sun ma ƙare déjà. Tunda économie familiale kamar karatun tahiyar da iyali da économie familiale et sociale da cikin al'umma, da science de la vie et la terre kamar harkar binciken yanayin a jikin ɗan adam da muhalli, da kuma géographie shi ma harkar muhalli ne. To cikin waɗannan matière ne an ka jaye duk inda Can ne an ka sossoka waɗannan karatu wanda da wuya a yi karantar da yaro ƙarami, primary da college na an ka taɓa ba a kai lycée ba ma.
can na sun ka soka wannan batsa.
Primary da college har yanzu yara ne. Da wani abu an koya musu su za a sa musu wani kwankwanto wanda za su na su gwada.
Kwarai.
Eh mana, yaro ka same kwankwanto sai za shi bari ta yi gwada tsakanin su. Sai su je su gwada, kuma an gani ai ba da daɗewa ba an ga abubuwan da yara 'yan mata da maza ga yi cikin azuzuwanmu in an ka shiga récréation ko samedi dimanche in sun ka zo. Kai ana cikin lakwal ma ai an sha gani bidiyo sun yawo wurin ga.
Kwarai.
Me ya kawo nan? Da an san shi? Da ba a san shi ba. C'est vrai akwai cellulaire, wata zan ai akwai cellulaire ko kun hidda wannan. Shi kurege ne ana wutar daji, ka gane ko? Ana wutar daji, donc manyan namun daji na ta gudu. Guda sai tsaya ce, mina na kaka kai? Sai ta, me ake cewa, tahi gulbi ya ɗobo ruwa, ya kumso ruwa, sai ya zo ya zuba. Ya zuba ma wuta. Sai wani babban nama ya ce, kai baka da aiki wanga abu? Ya ce, a ni ina yin nau. Kowa ya yi nashi.
Kowa ya yi nashi.
Eh, ni nau nake gani.
Bakin ƙoƙari na.
Eh, yalla in kowa ya tana a kashe wutar.
Kwarai kuwa.
Donc, minista ta yi bakin nata. Yanzu kowa ya kama, iyali da ƙungiya, kowa sai ya kama a ga yadda za a ci kan wannan abu.
To, madalla.
Abu na ina zuwa zan takaita. Na ɗaya kenan. Shi aikin lakwal tarbiyya ta ƙwarai. Na biyu, mai girma shugaban ƙasa Tiani ya ba kowane ministar takarda, wasiƙa, lettre de mission. Cikin wannan lettre de mission, rubuce ne yake hori, baki bisa hori, cewa da ta koma bankaɗe harkar karantarsuwa a shiga ciki a ƙurya. Duk abin da ga lalata tarbiyya wanda bai zuwa daidai da al'adunmu a hidda shi. Takardar ta hudi a shiga cikin kundayen addini.
Binciken kwakwab za a yi musu.
Kwarai, ƙwarai an ka rubuta. Les fondements religieux. C'est une lettre de mission du président. Et puiser dans les fondements religieux, kamar abun mu na addinai. Musamman, ils ont dit la religion islamique musulmane. C'était écrit sur la lettre de mission. Noir sur blanc. A ciro abubuwan da za su gyara tarbiyyar mu, a sa cikin karantarsuwa.
Masha Allah.
Donc ba wai ministar ta ƙirƙiro abu ta faɗi ba. Ko ta yi na, ko kuma Tiani ya ce in ba ki iya bin guri na.
Sai an sa wani ba.
To ka gani?
Wanda zai biya min.
Kenan hujja uku kenan da na baka. Al'umma ta yi magana, shi mission ɗin école ba da tarbiyya ta ƙwarai. Sannan shugaban ƙasa ya ɗauki takarda a zahiri ya rubuta ga nauyin da na aza miki. Ki bankaɗe wannan karantarsuwa, ki riƙe abin ƙwarai, ki ɗauko cikin al'adunmu da addinanmu, ki sa mu samu tarbiyya ta ƙwarai. In ba haka nan ƙasar mu taɓarɓarewa za ta yi.
Haka.
Don kuwa ga ba jiya na an ka fara shi ba.
Na'am.
Abun da an ka hidda lalata ne wanda duk wanda ya diba ya san akwai lalata ciki. Ka ji abun da ya kawo ta.
To bari mu ji ta bakin uwayen yara. Ku da kun ka ji wannan labari, ya kuka karɓe shi, Malam Ture?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma Allah godiya da ya ba mu ikon zuwa wannan muhawara da kuka gayyace mu. Muna ma gidan talabijin namu na kasa, muna muku godiya da kowane lokaci kuna waye ma al'umma kai saboda abin da ya shafe fanni na tahiyya a ɗan adam da fanni na tahiyya bisa kan hanyar gaskiya. Mu mun samu wannan labari, kuma labari ne wanda ya hortar mu da zuciya.
Tunda mu uwayen yara, mu muke tare da ɗiyanmu, ko mu muka kai ɗiyanmu saboda a koya musu tarbiyya. Sai mu gani tarbiyyar da aka koya ma ɗiyanmu, tarbiyya ce wadda ko mu da muke uwaye wani abu ba mu iya gaya musu. Kuma ko ana gaya musu, a cikin al'adunmu akwai dubaru dubaru da ake yi ana koya ma yara tarbiyya.
Kuma sai sun kai wani mizani na shekaru ma ake
fara. Wala, akwai shekarun da ya kamata a fara kwatanta yaro ga abu, ga abu wanda ya kamata, in ka kai wanga lokaci ga abin da ya kamata, in ka kai wanga lokaci ga abin da ya kamata. Sai mu gani abin da aka sa cikin kundodi wanga na karantarsuwa ba wanda ya kamata ne da al'adunmu da addinanmu ba. Waɗansu ne suka yi, sai suka yi suka gamu, suka yi shawara akan abin da umarnin da kasashen waje suka ba su, sai suka soka shi cikin kundi na karantarsuwa yaranmu. Alhali wannan abin da suka sa bai kamata ba. Amma mu da muka ji an soke shi, muna farin ciki, muna murna. Kuma wannan abu mu da kanmu uwayen yara mun kai kukanmu ga magabata. Minista tun ta zo mun gaya mata akwai abubuwa da yawa da ake wanda bai kamata ba a cikin lakwal. Ya kamata a ɗauki mataki. Faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Masha Allah.
Mun sha yin taro da kungiyoyi irin waɗannan masu kawo abubuwan da bai kamata a sa cikin tsarin tahiyar lakwal. Muka ce musu mu ba mu yarda ba. Uwayen yara kullum aka gamu sai mu ce mu ba mu yarda ba. Akwai lokacin da muka yi taro, sai da muka ce a kawo kungiyar uwaye, kungiya ta mata masu kula da addini. Muka ce sai su zo cikin taron nan. Taron da aka yi shi, aka yi, aka yi, muka ce mu ba mu yarda ba. Wanda ya kamata su yi bayanin wannan abun ma, da suka gani, suka gan mu, suka gani kungiyar malamai, sai suka gudu, su tsaya suka yi ba da bayani ba. Kenan su da kansu sun san abin da suke yi ba gaskiya ba ne.
Haka.
Kenan shi hanya ta tarbiyyar yaro ya kamata a bi ta daidai al'adunmu, kuma daidai abin da addininmu ya ce, kuma daidai zamantakewa wanda za mu ba ɗiyanmu tarbiyya, saboda gobe su tashi yadda za su yi ƙasarmu, kuma su tashi su ma su bar ma ɗiyansu wanda za su zuwa su ba su tarbiyya mai inganci.
Insha Allah.
Biskan wannan ne muna ma shugaban kasa godiya, tunda shi ya ba da izini, ya ce duk abin da ya shahi ilimi ya kamata mu maido shi a namu na kanmu. Kar mu dogara da ilimin kasar waje, kar mu dogara da ilimin wanda za su zuwa sai su ce ba mu ba ku taimako sai kun yadda muke so. Yanzu su magabata namu sun gane tahiyar kasa sai da ɗan kasa za a yin ta. Kuma tahiyar da kasa sai da abin da 'yan kasa suke so. Kenan sun amshi kukan 'yan kasa, sun ji kukan 'yan kasa, kuma wannan ministry da Allah ya bata jagoranci wannan ministère ta ɗauki nauyi, ta ɗauki kuzari, ta hudo wannan takarda. Muna mata godiya.
To, madalla.
Kuma bancin wannan, muna kira ga dukka uwayen yara su tashi su sa ido. Wannan abin da aka hudo, kar su bari a wani wuri a ce ana karantar da shi. Ka san wani bi sai gani programme kin gwamnati, gwamnati yana hudo, ya hudo, ya ba da umarni a ba da programme wanda za a karantar da yara, sai ka iske cikin makaranta na biya, suna can suna abin da suka dama.
wata makaranta
To, a sa ido. Insha Allah.
To, madalla, mun gode Ture. Nana Aishatu Alkasum, kina ɗaya daga cikin waɗanda suke rubutun littattafai saboda tarbiyyantar da yara a nan Nijar. Shekara da shekaru ke sha rubuta, akwai na Turanci har ma da na Hausa. Yanzu da kun ka ji wannan labari, ku a matsayinku na marubuta, ya kuka karɓe shi, kuma ya kuka ga ya kamata a ce kun ba da gudunmawa a cikin wannan sabon tsarin?
Yawwa, madalla. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna godiya da wannan gayyata da wannan babbar tasha ta ƙasa ORTN da duk ma'aikatan da kai da ka gayyato mu, alhamdulillah, mun gode.
Masha Allah.
Wato wannan mataki da wannan minista ta ɗauka, ko ofishin minista da mutanenta masu bata shawara, yanda ta bi umarnin shugaban ƙasa, mu mun sa mata albarka. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta, ya raba ta da duniya lahiya.
Amin.
Saboda kamar mu ce an zo gurin kenan. Abin da muke jira, abin da muke fargaba, ka san musamman mu uwaye mun sha zubar da hawaye akan wasu abubuwa da suke tafiya cikin ƙasar nan. Mun tun en 2022, 2022, mun ga wata makaranta a nan Yamai inda ake kama gida da yara 'yan collège. In na tuna har hawaye yake so ya zubo mini. Inda aka watsa wasu videos wanda ake ganin abubuwan da yara suke, amma yaya yake fara da abin?
A makarantu ƙwayoyi ake saida, akwai dillallan saida ƙwaya. Ka san wani abun bai iya faruwa mutum ma da hankalin shi.
Wata matsala ce kuma ita ma cikin sha'anin
tarbiyya. To yaran an cusa musu shan ƙwaya. Yanzu kana nan, mata ne, maza ne, 'yan mata sun fara girma, wallahi a makarantun ake sai da ƙwaya. Kuɗin da ka ba su su je wanda na
ɗan ci abinci,
a ɗan sha wani abu, a ci wani abu, ƙwaya ake saida musu. Kuma wannan ƙungiyoyi ne waɗanda suke shigowa suke so wai dole sai an koya ma yaranmu wata masifa daban.
Haka.
Sai an koya ma yara su sha ƙwaya, sai an koya ma yara su zama 'yan maɗigo da masu auren jinsi, haka ake koya musu a nan. Sannan suka ƙara cusa ma wa'innan gwamnati namu abubuwan da suke cewa sex education. Sex education ya watsu a duniya ne ko ina, sai wanda gwamnatin da Allah ya sa da shugabannin gwamnatin da Allah ya sa ya ba su masu tsoron Allah.
ya ba su tsoron Allah
Ba harkar wai wani addinin Musulunci ko addinin Kirista, akwai dukkanin wanda ka sani, akwai wanda a nan Afirka su ce ba su yarda ba, ko Kiristan ne su ce ba su yarda ba da wannan. Akwai musulmi, ƙasashen na musulmi ne kuma sun yarda in, saboda akwai abin da ake badawa. Ta ya za a yi mutum ya zo ya ce zai shigo ga ƙasata ko gidana, ya ce zai biya ni kuɗi don saboda ya canza ma 'ya'yana rayuwa da tarbiyya da addini? Saboda wannan ni na zamna Alman shekara ta 2002, ina Alman. Abubuwan da na gani na education tun daga wannan shekara, yau a shekara 20 da nawa kenan. Shekara 24 tun lokacin suka fara wasu abubuwa da suke yi. Yaranmu wanda suka je, kamar ina Deutsche Welle ne ai, sai ka kai yaranka, sai su zo su dawo da wasu ɗabi'u, ko a rubuta musu a ce musu in kin je, in mamaki tana miki faɗa, in kin zo ki faɗi. In aka buge ki, in kin zo ki faɗi. In aka tahi lakwal ƙin fa, gabaki ɗaya da zahi, zamanin da ake ce ma été ko, rana ta yi zahi, sai a ce kowa ya tuɓe. Da malamin da malamar da 'yan makaranta, 'yan ɗaliban, gabaki ɗaya za a tuɓe a shiga piscine ana wanka.
Subhanallah.
Subhanallah ɗaya, sai a ce yaranmu wanda ba su iya ba, ba za su iya ba. Sai ka gani yaro yana ɓoye-ɓoye, shi ba zai iya bari a ga al'aurar shi ba ko ba zai iya ba, sai a rubuto mishi takarda cewa in ka je ka kai babanka, babanka mai aka rubuto mishi, wai ka dinga wanka da ɗanka.
Don ya saba.
Don ya saba. Haka ma ita ma uwar ta ringa wanka da ɗiyarta, da ɗiyanta. Tun daga wannan lokaci na ce inna lillahi wa inna ilaihi. To duk abin da ka gani a ƙasa ɗaya ta Europe, ko ina ma ana yi.
Shi na suka yayo suka kwaso.
Shi ne yanzu ya kai sun nuna, su yanzu sun ma kai, sun wuce wannan niveau. Yanzu sun kai ga sauyan jinsi, kamar an haifi yarinya mace tana iya koma namiji. In an haifi namiji yana iya koma mace in yana so. Kwanan nan bai wuce ba wani yaro ya an haife shi namiji ya ce mace yake so ya koya, amma bai kai ba inda zai yi da kanshi, sai da uwar shi ta je ta kai shi, ta ce ta yarda a maida shi mace. Kuma ya zo yana murna, an gwado shi yana ma uwar shi godiya.
To Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Bari mu ji ta bakin malam. Malam Shakka Abubakar, ka dai ji duka bayanan da an kai tun daga lokacin da minista ta ɗauki wannan mataki a ƙarƙashin oda na shugaban ƙasa da irin gwagwarmayar da uwayen yara suka sha saboda kar tarbiyyar mu ta lalace. Yau kuma gashi Allah maɗaukin sarki ya sa wato faɗuwa ta zo daidai da zama, an ɗauki mataki na kore ko kuma kakkaɓe duk ƙazamtar da aka sa cikin harkar tarbiyya. Ku a matsayinku na malamai da magada annabawa, dama kullum tarbiyyar al'umma tana wuyanku. Me za ku ce game da wannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والكل لله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Malam Abubakar Bizo, muna godiya. Muna yi ma dukkan 'yan gidan tele da radio na ƙasa godiya da irin wannan ƙoƙari da suke ba da a wannan lokaci bisa kan dukkan wani abu da ya dami talakawa mai amfani al'umma. Shugabanni ne sun ba da izini kowa shi zo shi kawo ra'ayin shi, shi kawo gudunmawar shi, shi haɗi abin da a cikin zuciyar shi na alkhairi. Wannan ba ƙaramin abin godiya ba ne. To kuma kamar yadda ka ce, wannan mataki da ita ministar ta ɗoka ta ilimi na cewa dukkan wani abu wanda a cikin makarancin ne wanda ya saɓa ma al'adu, musamman wanda ya saɓa ma addininmu na Musulunci, ta ce a ɗebe shi.
Sai shi gashi yayana ya ce ai shugaban ƙasa ya rubuta takarda.
Da kanshi.
Mai girma Général Abdourahamane Tiani, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
A sunana na almajiri, makarancin Alkur'ani ba malami ba, da sunan dukkan almajirai, wanga abu da ya yi, Allah ka saka mishi da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
A ce ya ce dukkan wani abu wanda bai dace da addinin Musulunci ba A cikin makarantu, a diba, ai bincike na can ƙasa, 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 a ɗebe shi.
a cikin makarantu.
Wannan abu ba ƙaramin nasara ba ce.
Sosai ma kuwa.
Ba ƙaramin abin ci gaba ba ne. Yaushe mu muna musulmi, yaushe muna yarda da abubuwan da kowa ya sani da ba a san su ba? Tsohi waɗanda sun ka taso da, in an ka ce maka ma mace ta hito gaba ga namiji ta yi tsaye ko cikin makaranta ne, ba shi yiwuwa.
Ƙwarai.
Amma yanzu da shike waɗanda sun ka sayo wanga abu su bado kuɗinsu, kamar yadda mamata ta ce, yaushe mutum zai zakkuwa shi kawo kuɗi shi zaka cikin gidanka, shi ce zan baka kuɗi, amma ina son ka ɓata tarbiyyar ɗanka, ka ɓata tarbiyyar ɗiyarka, ka ɓata ƙwaƙwalwarka. Wanga abu ai bai kamata ba.
Kamata ba.
Abin da ya kamata, kamar yadda shi ya haɗi, shi ma babana ya haɗi, ya yi kira ga uwayen yara, kowa shi kawo nashi gudunmawa.
Sosai kuwa.
Kuma abin da ya kamata a sani, Allah abin da ya ce muna a cikin Alƙur'ani: Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara, alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya yi kiran duka muminai musulmi, ya ce ku tsare kanku daga wuta, kuma ku tsare 'yan gidanku. Ɗiyanka ne, yaran 'yan uwa da a ƙarƙashinka, da duk wani wanda a ƙarƙashinka. Allah ya ce ka tsare su daga wuta. Ƙaƙa za ka yi? Za ka ga wuta ga ta kunne ne, ka hana musu haɗawa? A'a, ka sa su bisa hanya ta ƙwarai, ka ba su tarbiyya ta ƙwarai, ta addinin Musulunci, wadda za ta amfane su, ta amfani al'umma, ta amfani ci gaban al'umma. Allah ya sai da ya ƙara hudin cewa ku kiyaye su daga wuta, saboda mi? Itacen wutan nan duwatsu ne da mutane. Dan Allah shi ba da tsoro. Nan kaga zancen tarbiyya ne Allah ke koya ma duk wani responsable ga yadda zai yi. Allah ya ce akwai mala'iku masu tsananin hushi, masu tsananin azaba, kuma ba su saba ma umarnin da Allah ya ba su. Abin da Allah ya ce su aikata, shi za su aikata. Kaga wanga abu da shugaban ƙasa yi, Allah shi saka mishi da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Da ya ce addini shi ka son addinin Musulunci shi ci gaba, duk wani abu da za a yi a diba abin da addini ya yarda da shi. To mene ne muke buƙata banda wannan? Sa'an nan kuma Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi ne a shugaban masu tarbiyya duka, ya ce muna ku sani, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Haka.
Dukkanku, in ji Annabi, kowa shi sani mai kiyo ne, kowane sai Allah ya tambaye shi abin da ya bashi kiyo. Kenan wanga kiyo da Allah ya sa, farkon mutum a ƙasarmu yanzu shine shugaban ƙasa. Shine abin da ya shahi addinin Musulunci, ko wanda ke ɓata tarbiyya ta Musulunci, ko wanda ke sa ɓata tarbiyyar 'ya'yan jama'a, shine Allah ya azama responsibility. Amma ka dibi irin yadda ya ɗauki wanga courage, ya yi wanga abu, ya ba minister umarni, ita kuma ta tarsa mutanenta, ta ce ga abin da za a yi, kuma ta ce a ƙara ƙoƙari bisa wanga abu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Da ita da mashawartanta.
Amin, amin.
Ga iyayen yara su ma suna nan suna ba da nasu ƙoƙari. Ga malamanmu su ma suna nan suna ƙoƙari. Ga sarakanmu na gargajiya.
Haka.
To wanga abu ba ƙaramin abin alkhairi ba ne, ba ƙaramin abin murna ba ne ga Musulunci da musulmi da dukkan wasu masu son ci gaban al'umma.
Insha Allah.
Abin da zan cewa kenan.
Insha Allah. To madalla, Malam Yusufu Isaka. A matsayin ku, Yusufu Arzika, masha Allah. Ɗazu Nana Aishatu ta taɓo daga cikin abubuwan da ke ƙara ɓata tarbiyya, akwai maganar shaye-shayen ƙwaya a cikin makarantu. Shi wannan zancen kun duba shi, akwai shi cikin tahiyar gyaran tarbiyya ko kuma ya?
Ina jin wanga da an ka hiddo shi na hita.
Ya hita.
Amma ai ta yi hiddo circulaire waɗanda sun kai ta hana abu da yawa. Ta ma hiddo wata circulaire da ta kawo ɗan cece-kuce tsakaninmu da ƙungiyoyin yara, donc USN. Amma nan da nan an ka gane ma juna. Na'am. Me ya kawo ta takarda ta sarkahe kermesse? Akwai lokacin da minista ta hiddo takarda ta hana kermesse.
Wasan nan da aka yi na.
Yawwa, ta jima tana sa ido ga abin da duk bai kamata ba lakwal tana hiddawa.
Ƙwarai.
Mais wagga ta batsar ga, ita ta annan dai cikin dai to yanzu kunkunkun tana ga kawo cece-kuce.
Na'am.
Daɗa muna jiran waɗanda ga kuka da shi su hito waje su ba mu hujjar da nace ɗazu.
Na'am.
Ta taɓa hiddo takarda a tsaida kermesse. Me yasa? Saboda lokacin da yara ga wasarsu cikin makaranti ne, ai kun san suna da sallah iri-iri da suke yi. Donc in suna wannan manifestation activité nasu, akwai lokacin da aka shan wiwi.
Subhanallah.
Akwai lokacin da aka keɓe mace da namiji. Wiwi. Me suka yi, Allahu a'lam. Donc da wannan da ta ji shi an ka kawo koke-koken gare su, nan da nan ba ta tsaya ba, ta ɗauki takarda. Da dare ma ne. Ta ɗauki takarda ta sarƙe wannan abu. Donc ba an ɗan samu rashin jituwa da mu da 'yan shugabanninsu, CDSN, mais da baya da an ka zamna, vraiment an gane ma juna, an gane ma juna, parce que su kansu sun yarda da bai kamata ba abun da yara ga yi.
can ƙungiyar Na'am.
Su kansu, vraiment da baya su da kansu ma sun hana duk wani abun da zai kawo wani ƙwaya-ƙwaya, wani miye, sun ce duk élève ɗin da ya yi shi suna gamuwa da shi.
Na'am.
Kenan da baya abun sai an ka amince. Da kuma wata takarda ta hiddo ita ma, inda ta hana duka ONG, duk ONG inda za tana cikin lakwal, ta ba da horo ga malam makaranta ko ga yara, ko ta kawo kundi ta ce a karantar da yara. Ta ce in ba nan ministère ita ta ba da izini ba, sai ta ba ƙwararrun mashawartanta, ƙwararrun direktorinta sun zamna sun gani, in sun ba da izini yannan ONG ƙin, ƙungiyoyi waɗanga da na ƙasar waje da yannan su ce su ba da wannan darasi cikin lakwal. Ai shi ma wani abu ne.
Ƙwarai.
Tun da nan na mun kaga inda wata ƙungiya ta zo ta ce yaro ko dibi kai mai bai mai daɗi ba, kai malamin shi ba. Ko dibi kai mai bai mai daɗi ba, ka ci amanar shi, ka ci zarafin shi. Kallo ma kai mai shi ga yin yanda ya ga dama. Sai ka iske mushe na zamne, yaro na yin yanda ga dama, wai wani abu na wai sabo da an ka kawo.
Subhanallah.
Kai kuma kai in kai ma yaro déjà an koya mu, sai kai ƙaranka wurin shugaban malamin makarantar ko conseiller ko inspecteur. A'a, ba kai mishi yanda kamata ba. To waɗannan abubuwan na duka da ministère ta gansu ta ce to ta ɗauki circulaire. Circulaire wanda ta ɗauka na tace harkar lakwal suna da yawa ƙwarai.
Na'am.
Wallahi suna da yawa.
Wannan shine dai mafi girma.
Wanga shine ya kawo cece-kuce. Alhali kuma an ka diba da kusa, na ce muku tun bara ake bisa wanga abu. Tun bara ƙungiyoyi sun kai zakkuwa, tun bara iyayen yara sun kai zakkuwa.
Haka ne.
Tun bara ta yi tunanin menene za ta yi wanda zai gyara tarbiyyar lakwal. Sannan kuma tun da ta hau, shi shugaban ƙasa yanda ya ba kowane ministre wasiƙa, haka an ka ba ta ita ma. Donc akwai abin da ake jira gare ta.
Na'am.
Yau in ka diba harkar ga ta batsa da ake yi, tun da wancan na shaye-shaye dole sai ka buɗe wani plateau. Abubuwa ne, polisai na ciki, kansu suna zuwa ma suna, mutum da tenue shi na yi maka huɗuba na ka bar shaye-shaye.
shan
Da tenue, ka san dai bakin ai tahi da lamuni, an yi shi
shi da kamata ya kamo ka ya ruhe, ya rabka ma kashi, yanzu kuma ya zo yana maka wa'azi.
Cikin lakwal ana yi, ana sai da ƙwaya, komi suke. Wannan shishan da ka gani babu abin da ba su sa ciki.
Na'am.
Mais insha Allah wannan.
a wani karo za mu komo bisa
Voilà. Yanzu abin da nake son in ce, shi wanga harkar bankaɗe programme, a tsame abun ƙwarai, a ƙara abun al'adunmu, abin da zai kai ƙasarmu gaba.
Na'am.
Yanzu haka akwai kwamiti wanda Premier ministre ya sawa. Kamin a sa shi na ita ministre da ta ga koke-koken ta ce to ku bincike mini waɗannan darussa, ku hidda min su.
ya yi yawa,
Jaye ba samu abu nan ƙaruwa. Duk inda adda karantarsuwa wanda adda lalan darasin nan, ta jayewa.
a jaye shi
Ba wani dogon tunani ne za ana yi ba.
Kawai a cire shi
gashi inda aka zancen al'aura, ku hidda min shi. Wannan shi na da wuya?
Bai da wuya.
Bai da wuya. Shi ne an ka zamna kuma da directori da annan da komi an ka jaye. Yanzu akwai kwamiti babba wanda zai aiki da ministre de l'éducation, da na enseignement supérieur, da na jeunesse et sport. Duka wannan kwamiti wanda zai zamna ƙarƙashin, donc, inuwa Prime Minister. Wannan shi zai zama musamman na gudan ƙasa ne, sai ya bincike duk abin da aka karantar da tun ga ƙasa, tun ƴan préscolaire har sama. To wannan aiki na ƙwarai na ko ba na ƙwarai na ba? To in na ƙwarai na, dan mi wanda ya fara da wuri-wuri sharan bakin gidan shi, an ce kowa ya share gari da gida, kai ka fara.
Ka fara bakin gidanka, baka da.
To ana nan tahi. Ba wanga da sun ka gani ba. Ba su ga komai ba waɗanda ga cece-kuce. Tunda akwai babban programme na PM da za a yi. Yanzu bunga ba yanzu ya fara ba. Wata shekara ministère des enseignements secondaires, lokacin nan ba a game su ba. An hiddo wani kundi, har an kwashi kuɗi, har an yi kundin biyu. Wato ƙasa-ƙasa an kai ta yi, an ka amshi maƙudan miliyoyi. Miliyoyi.
Tunda wasu ma masu wannan cece-kucen ƴan ONG na fa.
Wanda sun ka lasa na.
Akwai ƴan ONG wanda sun amsa kuɗi da wannan abin duka ta kuɗi, akwai masu amsa kuɗi, masu cin kuɗi saman shi ba.
Na'am.
Don ka an amshi kuɗi har an ƙare, ba a yi shawara da kowa ba. An ƙare an yi kundi biyu manya da su. Ni ina da su yanzu haka. Don ka ko da an kai su cikin lakwal, wallahi ko ban ma iya faɗa maka kaka abin da aka koya ma yara su yi. Akwai inda aka ce ma mace ita da kanta yanda ta kai ta ba kanta Buƙata, na rantsi da Allah.
ta biya ma kanta buƙata. Inna lillahi wa inna.
Da namiji cikin kundin nan. Yanzu da ya ɗan yi ɗis, an ka tashi, al'umma ta tashi da malamai. Nan da nan, ministère de l'enseignement secondaire. Tunda kundin gan na kauɗi da yawa ba su gan shi ba. Nan da nan an ka kira malamai, in ran nan Allah ya sa na tai ministère de l'enseignement secondaire. Na ga wata malama da gudu an kira ta, an ce ta yi maza ta tai télé. Ta yi mutane wa'azi, ta faɗa ma al'umma kundin nan bai ma hitar cikin ministère ba kuma Ba soke shi zai.
ya an soke shi.
Kenan ba yanzu na an ka fara ba. Dan me lokacin nan ba a yi magana ba? Dan me yanzu dan abin da aka na an yi shekaru ana karantar da shi, yanzu Allah na ba mu izini, iko na a jaye shi. Mi Allah ya jaye wa?
Ƙwarai.
Inda aka karantar da, inda aka tsammani ana ɗauko misali daga Turai ko? To, France shekarar bara, abun ya ka cece-kuce, wata irin karantarsuwa darasi sun ka kawo. Justement na a koya ma yara duk abin da duka, duka babu yanda ta waɗannan babu jayewa. Wallahi su kan kansu da an nasaru, uwayen yara ta yi tsaye sun kai sun ce ba su yarda a karantar da su wanga ba. To ko nasarun da kuka misali da su, ba su yarda da shi ba, balle mu da nan su da karantar da abin su karantuwa yau kakana ƙasar Turai kakana mutane sun kasance. Ba ku suna ga zuwa ga dabbobi ba.
Ƙwarai kuwa.
Halin su yana daidai da dabbobi, babu haɗin kai. Kowa kanshi na sani, uwa da uba ana cece-kuce, ana kai juna ƙara. Karenka ma in ka taɓa shi, karenka fa. In ka taɓa sai wani in ya gani ya kai ƙaranka kuma a ruhe ka. Kai karen naka shi na nan gidanka zaune.
Ƙwarai.
Yanzu ga tarbiyya ta waccan na muka so mu tai. To wurin da sun ka ɗauka, mun ga inda kai su. Insha Allah ba za mu bi wata hanya ba.
Insha Allah.
Don kai zancen zan
Insha Allah. Bari mu komo to wajen Ture kenan. Baba Ture, a matsayin ku na uwayen yara, ku yanzu tunda a ministar ta riga ta ce a jajjanye waɗannan abubuwa, wace shawara gare ku ta gurbin abin nan da aka janye? Ya kamata a sayo wani abu, tunda dama shi shugaban ƙasa ya ce in an janye a nemo cikin musulunci a sa. Wace shawara za ku badawa yadda za a yi a maye gurbin wancan abin, tarbiyya ta ɗore?
To, alhamdulillah, kan an ba da amsa bisa wannan tambaya da ka mini, ka san maƙiyinka binka yake ta hagu. Yana diba inda ka ɗan karkace sai ya sawo wani abu ciki, saboda kai tuntuɓe. In ka tai gaba sai ya sawo wani saboda kai tuntuɓe. To shine muka fuskanta. Wanda suka jagoranci ƙasar nan a gaba, a can baya, suna tahiya, suna dibin hagunsu, har waɗannan mutane suna nan. Mene suke dibi? Abin da mutane za su kawowa shine wannan dutse.
Dauɗar duniya.
Dutsen nan mene dukiyar da za a ba su su yi. Din na ce maka akwai ONG da yawa wanda suke ake ta gare su ake bi saboda a sawo waɗannan abu. Don mu yi taro da yawa da su.
Haka.
Tare da muka yi da yawa da su, abubuwa da yawa da suke faɗa mu, sai mu ce mu wannan bai shahi addinin mu ba, kuma bai shahi tarbiyyar mu ba, bai shahi al'adun mu ba. Ban ma yarda da wannan. Sai a koma daga baya su ga wannan masu iko in suka ba su san abin da suka ba su. Yanzu daga can ba a biyowa ta hanya ta gaskiya fa. Su suke zuwa da kansu, sai su zo su ce za su mushanni.
Kamar yadda Su ba suka ce, wani bi ta sata ma da ƙarƙashi sai su
su ba mushanni ilimi. Yawa, sai a ba mushanni ilimi. In aka ba su ilimi, su za su karantar da shi. To, muna ma Allah, muna fata Allah, muna roƙo ga Allah ya saka ma magabatan ga alheri, ba su alheri, ya sa musu albarka. Ita wannan minister kin tun kwanakin baya, tun bara, ta hudo takarda da Isu Arzika hudi. Tun wannan yana ci mu tuwo a kwarya. Yanzu za mu zuwa mu uwayen yara ba mu ko labari. Ka san mu ƙungiyar mu cikin kowace lakwal akwai ƙungiyar uwayen yara. Sai mu ji an ce akwai wata ONG ta zo tana ba mushanni horo, mu ba mu labari. In muka bincike sai horon da ake ba da nan Na shirme ne.
na shirme ne.
Abin da zai ba tarbiyyar ɗiyanmu zalla ne. In muka yi kuka muka sai a ce a ai minister can baya sama suna da labari. In muka taimaka magabata mu kai kukanmu sai su ce a su ba su labari. Kenan ana wasa da hankalin mutane. To wannan ya kamata a daina shi.
Yanzu ya ƙare,
ya ƙare. Yanzu muna ma Allah godiya tunda akwai masu sauraron kukokin al'umma sun ɗauki matakai. Wannan ba da ilimi da aka soke wanda yake tabarbarta mu tarbiyyar yara. Muna godiya, muna so a kawo abin da zai sa ɗiyanmu su san ko menene addini, Ko menene zamantakewa, ko menene tahiya tare da al'umma. Tunda zaman duniya, in ka kawo yaro, ba da ilimin lakol bai hana a sa yaro bisa hanyar da zai san menene Allah, menene Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene kuma ba da yin sallah, ko kuma menene girmama na gaban shi. Duk wannan matsala ka ga ana yi, wannan zancen da Isu yayi na batsa nan ka ga ana yi, cikin wannan ilimin da ake badawa ne. Sai su ba da ilimi a kasa.
Sakamakon shi ne.
Sai yara su ce, to mu za mu jarraba mu gani ya ne wannan abin da aka koya mu, ya ne za a yi. Wata shekara a wajen Maraɗi ne ko wani gari ne, aka ce yara tsakaninsu suka zo cikin classe fa, aka ɗarma arme tsakaninsu. Aka ɗarma arme. To wannan duka uwaye ba su labari, ubanni ba su labari, su masu lakwal ba su labari. To in ba an ɓata kwakwalwar yara ba, ya ne yaro zai san ka akwai uwayenka, akwai shugabanninka, ka zo tsakanin ku ce za ku ɗarma arme? Kuma abubuwan da yake abkuwa a cikin lakwal, kada Allah ya kiyaye.
Amin ya Rabbi.
Allah ya ƙara kiyaye.
Amin ya Rabbi. Nana Aishatu, bari muna dawowa gare ka, Monsieur le SG. Nana Aishatu, kamar ga yanzu matakin da aka kai, wata dama ce ta a ce an sake rubuta littattafai waɗanda za su bayani akan tarbiyya. Ku da kuke marubuta, a shirye kuke ku dafa cikin wannan tahiya akan haka?
Masha Allah, alhamdulillah. Wato dama ɗan kaɗan kafin a zo wannan, ya kamata mu gane akwai tashoshin yaɗa labarai kamar na Turai, kamar Canal Plus. Akwai wasu darasi da ake koya a cikin dessin animé da ake ce mishi. To wannan aiki da suka koya ma na bisa sex education, yana fa cikin yanzu haka, duk wanda yake da dessin animé ya yi hankali, akwai wannan sex education cikin
dessin animé da yara ke kallo.
Ƙwarai. Dessin animé da yake fara yara, yaro ɗan shekara 2 ka sa mishi dessin animé zai tsaya durum yana kallo, tun bai gane ba, shi dai yana gani. To ballantana dama sex education yana fara daga shekara 6 zuwa shekara 9 zuwa na daban, banda wani kuma shekara 9 zuwa 12, daga 12 zuwa 18, duk abubuwan da Haka suka tsatsara shi.
haka suka tsatsara shi.
To yanzu haka akwai dessin animé a cikin les canal-là da suke gwada Ciki.
sex education. Shi ma ya kamata a ce an duba.
In muka komo wajen magana koyarwa a nan a cikin ƙasashenmu, akwai abin da ake ce mishi méthode bilingue, kamar a ce na langue nationale a gama shi da français,
Turanci da wani harshe namu na gida, ko Hausa, ko Turanci da Zabarmanci, ko Turanci da Kanuri da sauransu.
Muna na yau ni tun 2000 abin 97 na fara
rubuta littattafai. Shekara 1997.
Shekara 1997 na fara rubuta littattafai har muka yi vernissage zamanin Baré kenan. A lokacin nan littafi na ne na abin ga da yake correspond a bisa kan harkar yara ƙanana matasa, tun da a bisa kan dessin couleur yake. To, yanzu a bisa cikin yadda muke, ana nan, ana nan, ana nan, sai muka gani duk an share wa'innan littattafai namu.
Ba amfani da su.
Lokacin da shugaba, Allah ƙara mishi girma.
Amin.
Abdurrahman Tiani, kuka fara yin abin nan ƙin nan hira da shi lokacin nan bisa kan dukkanin abubuwan da yake so a yi. Da ya zo bisa kan maganar koyarwa, sai ya ce ai nan gaba koyarwa, tun da an watse da France ko, an kore ta. Ita yanzu kwanan nan ma wannan shekarar ta kore mu ma daga Agence Francophonie. Kenan an yi rabuwa ta An raba gari.
Kawai an raba gari shikenan. Na'am.
To yanzu ya ce ai koyarwa, dukkanin ƙasashen Sahel ma, AES, sun ce za su fara koyarwa, su ba da himma, ko dai ya zamanto bilingue, ko kuma ta ya zama na harshen zalla.
na harshen Kawai na gida.
Kuma haka shugaba, na ji wannan, ba ni da abin gakin, amma na ji wannan bayani nashi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma mun yi murna, mun yi farin ciki na kai, alhamdulillah, Tiani, Allah shi maka albarka. An zo gurin inda muke so 'yan ƙasanmu su koyi harsunan ƙasa tun suna yara, saboda akwai wasu da yake boko ya ci ƙarfinsu, a gida ma Turancin Faransai ake ma yara tun suna yara, tun yaro yana da buɗe baki. To amma ba su sani ba, wannan ba ado ba ne, ba wai wani ci gaba ba ne, ba wani abin nan ba ne ka ƙi al'ada ka so ta wani, wai shi Bature, saboda kai kanka waye, kai bai waye ba a nan.
Na'am.
Ai al'ada tare take da addininmu, tare take da rayuwa.
Kenan idan na fahimce ki, kamata a ce yanzu an ba da ƙarfi ma wajen rubuta littattafan karatu da harsunanmu na gida.
Dukkanin 'yan Nijar a nan wurin muna da masu harshe, kowane langue akwai masu marubutansu.
Amma yanzu abin da ya bani mamaki, kwanan nan cikin watan nan na Oktoba da ya wuce, an ce an ba da wani abin da ake ce ma kiran kasuwa na marubuta littattafai. Ku ne, mon frère. Aka ce an ba da kasuwa ta rubuce-rubucen littattafai, masu rubuta littattafai, amma ita wannan kasuwa da aka ba da ta littattafan Faransai ne kaɗai.
Faransai.
Da Faransanci kaɗai, babu langue nationale ko guda, kuma ba miliyar 1 ba, miliyar 2 ba, ban san iyakacin miliyar kin ba, abin da za a yi. To mu mun rabu, mun yi aure da ake ciki, an rabu, ka rabu da mutum kuma ka komo kana mishi gugar zana.
Bai kamata ba.
Ka ce, an ce mun kori Faransai, kuma su ma sun kore mu, yanzu an tsani ma 'yan Nijar a France. Yanzu kuma mu koma mu sake rubuta littattafai, gwamnatin Nijar ta ba da kwangilar littattafai na miliyar ba ɗaya ba biyu ba, da harshen Turanci na CI CP, aji 1, aji 2 na primary school, na école.
Su ne za a yi.
Eh, na école primaire su ne aka ce za a yi, babu ma na langue nationale ko ɗaya a bana dai.
Wannan shi ma wani kuka na da ya kamata a duba kenan.
Yawwa.
To madalla malam, mu iso gare ka ga bisa zancen yanzu, tun da gashi an riga an ɗauki niyya kuma har an soma aiki, an soke duk waɗansu abubuwan da ke ɓata tarbiyya. Ku kuma malamai yanzu wace shawara za ku ba da gwamnati, gurbin nan da an ka soke wance ne na me ya kamata a sa saboda ƙarfafa tarbiyya a cikin makaranta?
Alhamdulillah, ai sai dai mu ƙara gode ma Allah. Kuma gaskiya, Allah ya ce wanda ya abin ƙwarai a gode mai, in ko a saka mai da alkhairi, in ba a iya a yi addu'a.
Na'am.
Abin da ya kamata ta shawara, an samu inda yanzu ɗiyanmu za su karanta Alƙur'ani.
Na'am.
An samu inda za a yi harda Alƙur'ani. An samu inda za a san hadisan Annabi.
Na'am.
Duka waɗanga wurarrani, kamar yadda shi yayana ya faɗi, duk inda an ka jaye wata cuta, ko an ka ɗebe ruwa masu ɗaci, masu tsami, a kawo zuma a sa wurin nan.
Ƙwarai.
Zuma kuma ita ce a Alƙur'ani.
Na'am.
Tabarakallahu, akwai makaranta Alƙur'ani da yawa, akwai makarancin da Alƙur'ani da yawa. Yanzu ka ga nan malamai makaranta Alƙur'ani waɗanda da ba a ɗauke su wani abu ba, sai a ɗauke su duk inda adda wani abu a sa karatu Alƙur'ani wurin nan.
Na'am.
Waɗanga gwamnati in suna son su ƙara samun taimakon Allah, to su taimaka ma addinin Allah.
Insha Allah.
Allah ya ce, "In tansurullaha Yansurkum wa yusabbit aqdamakum."
yansurkum.
Allah ya ce, in kun ka taimaki addinin Allah, Allah kuwa ce zai taimake ku, kuma zai kafa dugaduganku bisa abin ƙwarai, maƙiyinku ba yadda zai yi da ku.
Haka ne.
Kuma abin da ya kamata kuma a ƙara sawa, kamar harka kasan tunda mu alhamdulillah ƙabilu muke da yawa. Menene addini ya ce game da ƙabilanci? Tun yaro shi na primaire, a ɗauko darasin nan na da Bazabarme, da Buzu, da Bahaushe, da Batube, da Bihillace, da Babarbare, da Bagurme, da Budumawa, a sama yaro tun kana ɗan ƙarami, da kai da duk wanga guda kuke, kuma ga yadda addini ya ce guda kuke, uwa ɗaya, uba ɗaya. Da Annabi Adamu da Hawwa'u ana koya ma yaro, ai su ne a uwayenku. Kenan duk kakinnin mu guda ne. Yaro kahin shi taso shi na ɗan ƙarami, duk wanda a wurin shi sai shiga da shi da shi duka guda ne. Kaga kuma Ya san girman kowa, ga yadda addini ya ce.
Ya san girman kowa.
Sa'an nan kuma, me ake cewa, kamar ɗabi'a. Ɗabi'a. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah bai yabe shi da yawan sallah ba, ko da yawan wani abu ba.
Sai dai kyawun halaye.
A'a, Allah ya yabi Annabi da kyakkyawar ɗabi'a.
Na'am.
Yanzu kaga in an kasa waɗanga abubuwa cikin makarancin mu, waɗanga malamai na Alƙur'ani dubaye da annan zamani da sahe su ba da karatu, su ba da shi da dare, ba su da wani aikin da za su tashi, sai dai in mutum ya tai gona ya yi noma, ko mutum ya tai ya yi wata sana'a shi ya dawo. In an ka ɗauke su an kai tsarin da suna zakkuwa suna ba da karatun Alƙur'ani, abin da za ka dibi, in malami ya zaka ya yi tsaye cikin kalas ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajimi," ko? Ita dai "A'udhu billahi minash shaitanir rajimi" ba aya ce ta Alƙur'ani ba, amma Allah ya ce in za a karanta Alƙur'ani a ce "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," ko? In ya ce "Bismillahir rahmanir rahim," ai duk wani malami da ake biya da kuɗin impôt ne na 'yan ƙasa ko da abu kaza arzikin ƙasa ko, baƙi guda da ya faɗi, dukkan wani ɗan Nijar sai ya samu lada 10.
Allahu akbar.
Dukkan wani ɗan Nijar sai ya samu lada 10, sai an shahe mishi zunubi 10. Annabi cewa ya baƙi guda lada 10, lada guda. Allah ɗaya san taimakon da za ta yi ma Nijar.
Ƙwarai.
Wajen zaman lahiya, wajen kwanciyar hankali, wajen haɗin kai, wajen samun arzikinmu shi tashi shi ci gaba.
Na'am.
Kaga wanga abu shina da kyau shugabanninmu su sa shi.
Ba ƙaramin alheri.
Sa'an nan kuma Shawara ta wadda zan ƙara basuwa. Yanzu misali, nan horin abu na a gare ka, gashi hori ne. Ko da sahiya ta waye sai ka ga shi nan ya zama baki, ka ga shi na ta ƙara zama baki, ka ga shi na. To ina da shawara tun daga ga wakilin ministar nan yanzu, sai ka ga kawai wani mutum ya taso da wata ƙasa ko wani irin kala ne, wanda ma musamman ma bai shahi da harkar addini ba duka duka. Kawai sai shi zo da takardu, ai komi nan da nan, a bashi hili, a bashi wuri, shi makaranta, shi gina lakwalkin shi, shi abin da shi ka so. Baka san shi ƙasar su ba, baka san me ya karanta ba, baka san me ya iya ba. Kawai kuma sai mu ta ɗauka ɗiyanmu muna ta kai musu. Kai ɗanka ya tafi da sahi, baka san me an ka koya mai ba. Ya koma midi, kana nan kana ga école ta gwamnati ko ga école privée na 'yan ƙasa, sai kana ɗaukar miliyan 3, miliyan 4, kana
kai ga wata lakwal can da
Baka san me ake karantar da ɗiyanka ba. Ko? To, shikenan yanzu tarbiyya kahin sahiya ta waye, sai ka iske kamar yadda ya faɗi abin da ake yi cikin irin waɗannan abubuwa da ba a san me ake koya ba. Shi kuma wanda ya zo sana'a ce ya zo. Wanda ya zo da kayan shi na saisuwa, shi ina ruwan shi da abin da ya faru cikin Nijar? Iyakar shi, shi saida ma 'yan Nijar abin da zai saisuwa mishi da ɗabi'ar shi da abubuwan shi, shi bar muna, shi bar mu da rashin lahiya shi tahiya shi. Kenan wanga abu da shi shugaban ƙasa ya yi, dole ne mu yaba. In ma wasu za su cewa kamar siyasa ce muka yi, wanda ya yi abin ƙwarai,
a yaba mai ba.
Addinin musulunci ya ba da dama a yaba shi. Waɗanda sun ka nuna za su taimaki musulunci, mu almajirai makaranta Alƙur'ani da iyayenmu da duk waɗanda a baya gare mu, muna yi musu addu'a. Abinda muka so dama Alƙur'ani shi zama yadda ka ga Nijar ta tahi, ta ciyo ƙasashen duniya bisa ga Alƙur'ani. Son muka shi zan in gobe ta koma ta zo premier, ta zo deuxième, ta zo troisième, duka ta lashe, maƙiya ma su san da kowane wuri an ce wajen arzikin ƙasa da komi Nijar abinda a gare mu alhamdulillah. To wajen addini da Alƙur'ani sai dai ka dibi ƙasar mu kai koyi da ita.
Insha Allah.
Mu abinda muka so.
Insha Allah. Malam Yusuf Arzika, yanzu a cikin bayanan da shi ustaz ya yi da kuma wannan, akwai wata dama muhimmiya ta cewa kamar cikin tsarin da za ku kawo a nan gaba a ofishin ministan ilimi, ya zamana an ɗauki waɗansu shawarwari na unhwani na soko addini cikin tarbiyya. Ko da ma idan aka ce kamar tsarin da ake da shi yanzu na karatu sabka ɗaya, in an ka sabka ɗaya ƙarfe 2, abin da ya sauran nan kuma ai ya kamata ku uwayen yara ku unhwani da shi, yara su samu karatu tarbiyya ta addinin musulunci, su zo makaranta su yi kaza. Ko kuma ku a nan ofishin ministan akwai wani tsarin da za a yi wanda za a iya karantar da Qur'ani da hadisin bayan wannan sabka ɗayan ko cikin wannan abin?
To, madalla. Kamin in kai ga wata tambaya, ina son ba da ɗan haske kaɗan game da wannan livurka na CICP da ake zance. Kun san mun yanke da Turai. Amma ga takardun ma ka diba da Turanci muke rubuta su, don ba a jaye ba kwata-kwata.
Abin bai tafiya.
Shi in abu ya zama jiki, in ka ce kana jaye shi, dibi ko ɗan giya in ya kai kak, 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 ba a ca shi bar giya Akwai abin da aka bi mishi sannu, dan in ya bari yana iya mutuwa kai tsaye.
gaba ɗaya take yanke. Kwarai.
To ai sai in yana da rai na za a amfani da shi ko. To sai ga akwai processus na cure, kamar sannu sannu désintoxication. Sannu sannu ne za a yau in aka cire kundayen nan, ba mu kamar yau harshe wajen 13, 11 gare mu.
11.
11 gare mu. Alhamdulillah, akwai institut da aka ce ma INRAP, tana nan wurin ga. Ita ce ka kula da wannan harka enseignement da direction da annan cikin ministère, su ga kula da wannan sayo, karantar da harsunan mu sannu sannu. Parce que abin tsada gare, miliyarori an kashe, kuma har yanzu an yi évaluation din, akwai sauran miliyarori da za a sa. Sai dai da gwamnati ya ce zancen mu ɗauki kuɗin nasaru mu sa cikin ilimantarsuwar mu, wannan tsaida shi za a yi. Tunda da inda mun ka fara sun kai hushi sun ka tafi, sai ki ga aikin shi ya cimma wanga harka karantar da halusan mu. Tunda financement ya tsaya na PAEC, suna gaba da ana yi, ko da sun ka tsaida PAEC, projet ya tsaya, harkar ilmantarsuwa da halusan mu sai tsaya Donc wannan shi guri shi na cikin abin da en tout cas shugabannin ƙasa sun ka sa gaba na cewa abin da an namu kar ilmantarsuwa ya zamanto kuɗin mu na za mu sawa mu yi shi sannu sannu.
shi. Tsaya shi.
Kuɗin nasaru in sun ka abin da mun ga dama, in ginoni za mu yi, in kaya za mu sai ma yara. Amma abin da an nazari na système ɗin mu éducatif, zancen a bari nasara shi biya shi, ran da bai biya ba sai mu tsaida nazarin sai ya zo, wannan an tsaida shi. Donc shi wannan harkar karantarsuwa da an yi étape da yawa ne. Kun ga sai an ɗabi kalmomi da yawa.
Ilimantarsuwa ga da an kai a nasarance, kowace kalma sai an biɗo mata 'yar uwarta da Hausa, da Zabarmanci, da Gurmanci. Shi ne aka ce ma équipement des langues. Da in an ka yi shi yan nan, kowane yanzu micro ga sai a samu sunan shi da Hausa. Ai ka sani. Da Gurmanci me aka ce mishi? Wanga biro ko me kuka ce? Kowane. Sannan an shiga cikin ilimantarsuwa na maths da komi. Kowane sai an samo mai kamar nashi signification cikin langue ɗin namu, langue 11. Ba ƙaramin aiki ba ne. Ai tun 1973 ake nan ana école expérimentale. Karantarsuwa na alisuwa an jima ana yin shi. Niger ta rigayi kowa. Mais dai an kai ta jiran sai nasaru sun kawo mana kuɗi. Ba su ta kawo mana kuɗi ba mu yi sai alif 2000 da wani ɗan shekaru sama sun ka fara. Alif 2011 an ka ce to a fara yaɗawa. 11, zauke yanzu shekara 13. Tun da wannan projet tsaya, abun ya tsaya.
Abun ya tsaya.
Miliyarori ne. Muna fatan en tout cas mahukuntan
Ga wancan lokacin mun yi ta zama sosai da na Mai Talanga wannan.
Aha, to.
Kalmomi, akwai littattafai waɗanda muka yi fassarawa haka nan.
To, ai yanzu nan, ai livre ma da aka yanzu bakin CM1 na ake. CM1 na ake. Yanzu an ce a jaye ma 'yan CM2 na Faransai, mi za a karantar da su? Tunda babu kundin. Malaman makaranta ba a ba su ilimi ba, ba mu da isassu waɗanda ga yi mana Hausa, Gurmanci, Zabarmanci, Hillanci da duka. In an ka jaye, wa zai karantar da su? Don ka abun in ma cuta ce, in ma illa ce, dole sai an tai sannu sannu. Kenan yanzu har kwanan gobe muna ga sayo livrukuka na karantar da Turanci, muna ga buga su, amma wannan marché da kun ka ce, en fait, tsohon abu ne wanda ko da ministre ta zo ta iske shi. Livrukukan an yi su déjà. Da Turai ya kamata, Faransa ya kamata ta bugo mana shi. Yanzu abin da an kai kun ka sani, saboda ministre ta ki bari Turai ta buga, an ce ɗan ƙasa za a ba kuɗin ya bugo livrukan nan. Abin da ba a faɗa muku na alheri, shi na mu za mu faɗa muku in dai kuna tambayan mu. Wannan kuɗi da Turai na za su, dala Nijar ba ta gani.
Sai aka tsaida
su. Sai ta tsaida, ta ce a tsaya marché nan a ba da shi nan. Yanzu abin da Turai na can sun ka rubuta an ka jaye shi. Duk zanen da sun kai an hudda. Don an ka zamna da ƙwararri nan INDRAP sun ka zamna. Zane na bukka inda sun ka sa villa mu sai mu hidda mu sa bukka. Don muna yin namu shi ne mu an ka yi, an ka ce to kuma kasuwar ta a ba ɗan ƙasa ita. Ko dala ba ta hita ta tai Turai.
Na'am.
Kun ji abin da ya kamata. Au fait, c'est bon, ni inda kin tambaye ni kamin ki zo su plateau, da na kwatanta
miki. A'a, yana da kyau tun da yanzu gashi ai ba ita ɗaya ba ma.
Voilà, wallahi.
'Yan ƙasa kowa ya ji yadda abin yake.
Hukumomin da annan, musamman ministre da nake kusa gare ta, niyyarta ta ƙwarai ta kuma an gani. An ɗaya, biyu, uku, yau ana kai abu 10 wanda ta yi.
Sosai.
Wanda na baya. Allah ya musu albarka abin da sun kai.
Amin ya Rabbi.
Amma abin da ta yi a cikin shekara guda, alhamdulillah.
Na'am.
Na ɗan mance tambayar da kai mini.
Kamar sabka ɗaya.
game da harka Sabka ɗaya, ai ita ma ka gani. Mutane sun yi ta tambaya, secondaire ɗaya an kai. An yi ta jira. Ni ne président comité wanda yi journée continue. Musamman wajen kashi 80 da 15 sun raida a yi sabka guda. Ba a ce ba ta da illa ba, tana da illa. Amma kwamiti ne za a sa bayan wannan étude da an kai, sai an sa kwamiti ya zamna. Ya bincike wannan étude da an kai ɗai, ɗai, ɗai. Me ya kamata a yi nan a rage illa, me za a yi nan, me za a hidda mi. Akwai kwamiti da zai yin shi kamin ma a ce to yanzu da dadam an shiga har programme ɗin ma an diba shi kan sabka guda. Yaro ya sabko ana ca lakwal jama'a, yaro ya tun da safe sai da maraice. Al'adar gidansu zai koyo koko ta lakwal. To sai ya zamanci shi bai zan nasara ba, shi ba baƙin mutum ba, angulu da kan zabo.
Ƙwarai kuwa.
Mu hadu hakan na muka kasance. Sai dai wanda ya sa'a ta yi karatu ƙauye. Amma kana iske mutum shi ba baƙin mutum ba, kuma shi bai zama nasara ba.
Bature ba gashi.
Amma da wanga tsari da ka gani, yaro ya ta da sahe ya yi lakwal. Kuma déjà lakwal ɗin al'adu ne za a riƙa karanta mishi. Da maraicin ya sabko duk inda iyaye za su sa shi, sai su sa shi. Yawancin iyaye da muka tambaya sun ce alhamdulillah. In ɗiyanmu sun ka zo da maraice suna daman zuwa makaranta su yi karatu. Yanzu abin da shugaban ƙasa ya sa cikin kundi na a bankaɗe karatun, a dibi duk abin da al'adunmu da inda addini ya yi zance na zaman lahiya da tarbiyya. Kun gane ko? A ɗauko wannan ilmulmuka a maida su cikin kundaye don a karantar da yara tarbiyya ta ƙwarai da riƙon amana. Abubuwa valeurs des républicains, ai akwai su cikin addini.
Ƙwarai, ƙwarai.
Me haka iske wata sai abin da nasara ya zo ya ce, a ce maka laïcité, a ce maka wanga abu. Laïcité nan, yalla wani débat ne, shi ma yana nan da kwatanta lakwal ya kamata a bambanta ta da addini. République, gwamnati ya kamata a bambanta ta da addini. Amma yau ga tahiya da muka nan kuna yi, in muna yi dai ga yanzu da kun ka gani, duk abin da al'umma ga so, shi ne muka sama gaba. Kenan zaman da za a yi babban taro, ba ni iya cewa yanzu yanzu ana ɗauko kamar ayoyi na addinai a sa. Akwai, na ce muku, babban kwamiti wanda zai zama. Tana yawan ga rage ma da mun kai shi ce, a wanga da kun ka rage ya yawa, ku ɗan ɗobo Kusa wanga shi bai da illa. Babban kwamitin shi na zai zama musamman zai bankaɗe abubuwa da yawa.
Duka sai ya bincike shi ciki da waje.
Sannan harka halusanmu, réforme curriculaire ake ce mishi, da ya kawo zancen abu da yawa ya kumsa. Mais abin da me ake ta muhimmanci shine karantaswa da halusanmu. Akwai ƙasashen da sun ka samu hita. Yanzu ka ɗauki Turquie, donc Turquie ai sun hi mu halusa da yawa. Amma sai sun ka ɗauki harshe guda nasu na gargajiya, shi aka karantar da kowa. Yanzu kamar yadda aka yi Faransai, da shi aka karantar da kowa. Amma kowane ƙasa, kowane gari, tana da harshenta wanda ba a bar shi ba.
kowace jiha tana da harshenta
Ana karantar da ku da harshen guda na ƙasa, amma nan cikin localité ɗinku, wannan harshe naku akwai shi cikin karantarsuwa. De sorte que ba ku mance shi.
Ka iya biyu
tunda kenan. To mu nan har yanzu abin da muke da halussan duka na an ka ɗauka gaba ɗaya, aka ga tahiya da su. Kenan dole sai an zamna wataran. Dole na sai mun ɗauki wannan courage mun zamna.
A ɗauki harshe guda.
In mun kori Turai, ba mu dai zuwa mu ɗauko Anglais ko Espagnol Dole na.
ko Larabci. Wani yana da hasashen ma a sa Larabci ko?
Tun da Larabci yana cikin langue ɗinmu, mais yawa na bai. Akwai harkar yawa. Yau an ce sai kowa ya Larabci, sai an ɗauki shekara 100. In dai sai kowa ya iya shi na, zai zama kamar langue maternelle. Matsala zai zama. Akwai déjà critère. Akwai malimantan sun kai harkar langue nationale. Akwai critère da ake ɗauka kamin a ce to ga wagga langue ko da wagga da wagga za a sawa su zamanto su ne za a karantaswa su. In ya so babu langue da za a bari baya. Kowace déjà ana nan ana yi musu livre kan su duka. Babu langue ɗin ga 11, babu wadda ba ana ana équiper ta. Abin da ake ce ma équipement de langue, babu wadda ba ana ana yi ma, kuma da kundin ta kowane. Yanzu haka kun ka tai ministère ana gwada muku na Hillanci, akwai livre na Hillanci, na Buzanci, na Gurmanci, babu wanda babu. Kenan abu tahiya ce sannu sannu, kuma insha Allah abin da an kai shekara wajen 60 ana sha, da wuya rana guda a ce an hidda shi da cikin jiki. Dole sai an tai sannu sannu.
Insha Allah.
Abun, yalla ban san kana komowa ba.
Lokacin da aka ɗiba
mana. Abin da zan ƙara hudi guda ne, in ma magana ta komo bata komo ba. Ita dai lakwal, kuma misali ne ga lakwal, abu da yawa yana kama da haka nan. Duk abin da shigo cikin al'umma, baƙo ne. Baƙo ne. In ana son shi zama na gida, dole sai an hidda mai duk rigunan shi da duk wani sinadari da a cikin jikin shi na baƙunta, an sa na gida. Lakwal, in dai ba al'umma ta raida da ita ba, an ka ɗauko al'adun al'umma an ka sa, to lakwal ba ta al'umma ba ce, baƙuwar lakwal ta. Kuma in ta daɗe tana yi, ta hita zaman baƙuwa, za ta zama al'umma ita a baiwar lakwal. Alhali lakwal ce an kai ta al'umma ce, ba ita kamata ta ja al'umma ba, al'umma ya kamata ta yi lakwal. Kenan mu wannan tsinkaye muna nan muna aiki da shi, minista nan tana aiki da shi, dai na duk abin da al'umma ga so, in dai bai ka illa ga tarbiyya, insha Allah tana ga saurare. Kuma yau matakan da ta ɗauka yawanci duka, inda ta saurari abin da an kai hudi baya, ai akwai abubuwan da an ka so a yi tun baya da yawa da an ka gaza yi. Yau alhamdulillah.
Ana same su ba. To madalla, Malam Ture, da yake tun ɗazu suna ta cewa lokacin mu ya kai goshi, shawara ta ƙarshe da zaka ba mu, tunda shi wannan ya riga.
To, masha Allah. Shawarar da zan ba da shine al'ummar Niger ya kamata mu gama ƙarhi da ƙarhe, saboda duk abin da zai hudda ƙasarmu cikin wahala, ya kamata mu dibe shi da idon rahama. Tunda magabata sun kawo shawara, sun ce mu al'umma mun kawo kuka. Yau dai kukan namu ya kai shekara muna kaiwa, ba a shurare mu ba. Yau tunda waɗanda sun shurare mu, ya kamata mu kawo musu goyon baya, saboda duk abin da za a yi don mu ne ake yin shi. Su ba don su ba ne suke yi shi. Kuma duk abin da za mu yi mu kuma yanzu, saboda ɗiyanmu ne za mu yi shi.
Haka ne.
Saboda mu bar mu ɗiyanmu tarihi, ko mu bar ɗiyanmu tarbiyya. Saboda kasa tana tashi, tana tahiya, tana ci gaba. Ɗiyanmu suna tashi, a ce ɗiyanmu sun samu tarbiyyar da ya kamata, su san tare suke, su san al'umma guda ce, su san kasa guda ce, kuma su san ƙasar Niger ba mu wata sai wa ƙasar Niger. Kuma incin kai da muke cewa mun samu, yanzu ne muke nan ga samun incin kan namu. Kenan ya kamata dukkanmu mu gamu, mu kama abin da zai sa ƙasarmu a ce yau incin kan namu ya tabbata. Cikin wannan tahiya, al'adunmu ka a bar su baya, addininmu ka a bar su baya. Kuma a dauri, ku da kanku kun sani, za a ba yaro tarbiyya ta wani fanni wanda ba direct za a faɗa mishi ba, lokacin ana tatsuniya ko ana wani tarihi, sai a zo a ce, to, ka gani wannan abu, kun yi ga abin da yake nihi. Kenan horo ne ake ba yara bisa wannan. Kuma a addini kuma sai a karantar da yaro, sai an kai gaba sai a ce, to, in kai haka a gobe za ka zama haka kaza. To kenan wannan ne kamata a kawo duk a gama.
A ba da shi ƙarfi.
A ba da shi ƙarfi saboda mu huta cikin wannan ha'ula'i kuma Mu sa kasanmu samu inci na kanta. Zama tunda muna tare da bayan nasaru, har yanzu suna neman abin da za su yi su maido mu baya. To Allah ya sa waɗanga magabatan da suka huddo suka yi tsinkaye, mu kuma da muke bayan su, al'umma, mu kama musu.
Insha Allah.
Kuma mu je gaba, mu je gaba, kan mu koma baya.
Insha Allah. Nana Aisha, shawarar ƙarshe tun lokacin mu ya.
Shawarar ƙarshe, da farko dai dama zan ce shawarar zan ba duk kowace gwamnati yanzu, tun Madam Moumouni Aïssata da ta ce ita ce mace ta enseignement éducation de base, ba a sake ba wata sai wagga. To ina ba da shawara yanzu duk in za a sa éducation de base, ministre éducation nationale, a sa mace, dan saboda mace ita take so, ita take iya gyara komi. Duk abin da ta gani, tunda ita uwa ce. Ni akwai abin da Madam Moumouni Aïssata ta gaya mini lokacin tana ministre, har yanzu ina amfani da shi, har yanzu ina aiki. Haka take kira ni, ta ga na yi littattafan nan zamanin bare ne ai. Ta yi kira na, ta sa ni ta recevoir kina ya yi a ƙirga, dan ta riƙa bani conseil. Kuma yau in na yi sallah, na yi addu'a ma ma'aihina, wallahi sai na sa Madam Moumouni Aïssata, saboda conseil take bani, abu ta yi ta bani in ci gaba da yin wannan abubuwan da nake. Ta gani lokacin da ban wuce shekara 24 zuwa da 5 ba na fara aiki da littattafai. Na ɗaya kenan. Na biyu, na gode da bayanin da kai. In ba kai bayani ba mu sani ba na cewa an ba da tun da CI CP mu muka ji an ce, tun da ni da kaina littattafai na CI CP CE1 ne kawai. To amma alhamdulillah, tun da dai dama tsohon programme ne, yanzu aka sake, kuma masu biya an sake, sai ƙasa. To yanzu abin da zan iya cewa, mata mu uwaye da muke zamne tare da mazajenmu, tare da yaranmu, ba wai lakwal bace za ta iya tarbiyyantar da yaranmu fa.
Gaba ɗaya.
Tarbiyya fa daga gida ne fa. Akwai wata mace wai in uban ma yaron ya ma ɗan shi faɗa, wai sai ta yi hushi, an mishi magana ko an ba shi kashi. Ko a lakwal an horar da yaro, an ladabtar da shi, sai ka gani wai har a tahi wai a je a yi faɗa da madam in lakwal, don saboda wai an mishi faɗa a lakwal. To mu wani irin kashi ne ba mu sha ba? Ko a makarantar allo mun yi ta dole. Makarantar lakwal, kai ka zo ma ka ce an baka kashi a lakwal, ba sai a ce ba abin da kai sai a ƙara maka ma.
Ƙwarai, sai an ƙara maka.
Sai an ƙara maka, dama baka ɗauki leçon ko ka dai wani laifi. To uwayen yara, dan Allah dan Annabi, su bari a horar da yaransu, a tarbiyyantar da yaransu, a ladabtar da yara.
Na'am.
Banda shi, bisa kan harkar wannan na ƙarshe da zan yi magana, tunda gwamnati bata shirya ba ko bisa kan harkar yanzu enseignement de base.
Ana bisa.
Ana bisa kai.
Na harsunan gida.
Ni shekara ta yanzu 24 ko zuwa da 5 ina yi. Yanzu na kai inda financement inda nake bisa kan shi na shi shine na dessin animé en langue nationale. Saboda ina gaya muku, in ni ina kallon kowane dessin animé, saboda littattafan yara nake rubutawa, amma dessin animé da yake faruwa bisa kan sauran tashoshi, mu nan har yanzu a langue nationale babu dessin animé.
Babu.
Yara suna son dessin animé, amma ana gurɓata yara fa. Kaga abin da yake gurɓata yara, dessin animé, yara, waya, téléphone wannan. A ba yaro ɗan shekara 7, ɗan shekara 10 waya, ɗan shekara 12 yana da waya.
Har ƙasa ga haka nan ma, shekara 3 ma sai ga an miƙa mai waya.
Ko tablette. To an ji tablette, abin da ka sa ma yaro ne. To sai ka gani yaro ya tashi da wasu tabi'u da ya tsinta cikin waya. Haka kuma cikin dessin animé yara, kamar yadda waye ke ce, sai su gwada abin da suka gani suka ji, sai su gwada. To shine dan Allah dan Annabi mu san yadda za mu hana yaran mu kallon dessin animé wasu. Bayan shi wannan dessin animé, muna nan muna neman yadda za mu yi, puisque ni na da ONG Action pour la Paix, pour la Paix ne, ba wai wani na abin nan ba. Za mu samu ta yadda za mu samu financement, tunda peut-être gwamnati ba ta da wannan lokacin mu. Sai dai a fara ganin dessin animé, zan fara shi da Hausa cikin wagga shekara ta 2025 kafin ya ƙare. Na yi muku alkawali.
To Allah ya gwada
sauran kuma a ci gaba da sauran, ban ce ba ni kaɗai, amma Hausa dai zan fara yin shi.
To Allah ya gwada mana, Allah ya yassare. Malam, shawara ta ƙarshe kuma sai a rufe mana da addu'a insha Allah.
To alhamdulillahi, kamar dai wanga abu da an ka yi, kullum shi duk abin da muka yi tunda a addini, shawara ita ta babban abu. Ita ga hiddo komai, grand frère ya faɗi sunana, duk wani abu da ka ji an yi, sai ka ji ya ce an yi shawara. Shawara ta bado résultat ta ƙwarai. Allah ya yi ma Annabi umarni. Allah zai aiko mala'ika Jibrilu ga Annabi. Amma sai Allah ya ce ma Annabi wa shawirhum fil amr. Waɗanda ake kewaye da kai, entourage, Yi shawara da su.
yi shawara da su. Haka.
Da abin ya kai shi na daɗi, shawara tana ba da natija ta ƙwarai.
Sai Allah ya yabe Annabi da sahabban shi, ya ce wa amruhum shura bainahum. Dukkan al'amarin Annabi da sahabbai shawara suka yi tsakaninsu. To shawara ta ta ƙarshe, dukkan mu kamar yadda babana ya faɗi, éducation da ita mamata, ba shugaban ƙasa ɗai, komi matakin da ya ɗauka bai iya tahiya da éducation shi kaɗai. Ministre ta éducation, komi matakin da ta ɗauka ba ta iya tahiya da éducation ita kaɗai. Ko malaman yara na Alƙur'ani ko na madrasa ko na boko, ko kuma uwayen yara kaɗai. Sai duka mun zaka mun haɗi, kowa shi kawo nashi gudunmawa. In shugaban ƙasa ko ministre sun ba da wurin karatu, sun ba da malaman da za su koya karatu, su waɗannan sun yi nasu ƙoƙari. In yaro ya komo gida, aiki yanzu ya zan na uwaye, ya zamanto na ubannai. A diba menene yaron ga ya zo da shi, wani irin abu ne anka koya mishi. A yi ƙoƙari wannan abin, tun da an ɗebe lalan abu, abin ƙwarai kenan, kar a bari yaro shi koma gobe bai iya shi ba kuma shi samu wani. Saboda haka, mu haɗa kai gaba ɗaya. Kowa shi kawo gudunmawar shi. Duk abin da mutum ya sani wanda zai sa tarbiyya ta yi kyau, ta ci gaba, to wannan abu shine ga amfaninmu. Kuma kowa shi sa cikin kanshi, ba ina cewa wai wanga abu da nika so na tarbiyya dan ni in amfana ba, in yi bakin ƙoƙari na, bakin ƙarshen rayuwata, waɗanda sun ka zo baya su iske fondation na ƙwarai, su ma su iske an bar musu tarbiyya ta ƙwarai, su ma in sun ka wuce wasu su taho. Kan mutum shi ce abu dan kanshi na zai yi. Saboda haka muna fata Allah shi ba ƙasar Nijar zaman lafiya. Allah shi ba ƙasar Nijar kwanciyar hankali.
Amin.
Allah shi haɗa kanmu. Allah shi ɗaukaka ƙasarmu.
Amin.
Ina kira ga dukkan almajirai makaranta na Alƙur'ani. Muna jin irin alkhairin da aka so ai ma addinin mu da Alƙur'ani. To kullum duk inda an kai makaranta, ai ma ƙasa addu'a. Ai ma shugabanni addu'a, Allah shi ƙara sa su bisa hanya ta ƙwarai, ta ɗaukaka addinin Musulunci da Alƙur'ani da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, haka ne muhawarar tamu ta yau ɗin nan ta kasance akan maganar kyautata tarbiyya a ƙasar mu ta Nijar. Ta wace hanya za a bi, wace dubara za a yi amfani da ita? Kun dai ji bayanan da baƙin da muka gayyato a wannan muhawara suka yi ɗaya bayan ɗaya, da kuma irin matakin da aka ɗauka tun daga ƙololuwa, daga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, zauke ministan da ke kula da sha'anin ilimi, da duk muƙarrabanta, da sauran wato uwayen yara, da duk wanda yake wato ruwa da tsaki cikin sha'anin ilimi da kuma tarbiyya a nan ƙasar mu ta Nijar. Da fatan Allah maɗaukin sarki zai sa abubuwan da muka tattauna da shawarwarin da aka ba da za su yi tasiri a cikin zukatanmu, kuma mu yi amfani da su saboda kyautata tarbiyyar yaranmu da kuma zuri'armu gabaki ɗaya. Da wannan kyakkyawan fatan ne muka kawo ƙarshen wannan muhawara ta yau ɗin nan, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda. Assalamu alaikum.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا.
آمين.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا.
آمين.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا.
آمين.
اللهم عليك بأعدائنا.
آمين.
اللهم شتت شملهم.
آمين.
اللهم فرق جمعهم.
آمين.
اللهم عليك بهم.
آمين.
اللهم عليك بهم.
آمين.
لا حول ولا قوة لنا إلا بك.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله
الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.